Wa madamiruhum al-ulwa wa rizquhum al-misk wa likulli wahidin minhum zawjatani yura mukhu sawqihima ko suqihima min wara'i al-lahm min al-husn ila akhir al-hadith. Wato ga kyawun halitta da Allah zai ba mutum, sannan ga ado da Allah zai ba mutum, sannan duk abin da kake yi a nan gidan duniya mutum na bukatuwa zuwa gaban ɗaki, aljanna babu wannan, duk Allah zai ɗauke maka wannan larurorin, dan larura ce wannan zuwa ban ɗaki larura ce, duk Allah zai shirya dan adam wannan, babu yawo, babu majina, babu warin hamata, ba kaza ba kaza, ba warin baki, tsaf kowa an gyaggyara shi, haka za shi ga shi aljanna. Dan yadda suke haka za a yi musu mazajen su ma haka ake. Kuma in wata mace ce ita ma a nan gidan duniya a za a shigar da ita aljanna, ita ma sai an gyara fasalinta ba yadda suke ba, dai idan haka ba za ta yi bashin da yan cikin aljanna ba, ita ma sai a gyara ta. Inna an sha'ana hunna insha'an faj'alna hunna abkaran urban atraban li ashabil yamin. Dukkan wannan abin da yake nuna wa ƴan uwa shine gidan dawwama wanda idan an shiga babu tsufa babu mutuwa. Mutane kuma bisa kansu ɗaya, mazaje kowa kamar annabi Adam wajen tsawo, tsoluhu 60 zira'an, haka hadisi ya tabbatar. Babu gajere, babu wani abin nan da su, ba wanda za a ce dogon sa yayi yawa, ba wanda za a ce dan gajere ne, ballantana wada, babu wada a aljanna. Mutane kansu ɗaya, gwanin ban sha'awa da rausaya, gwanin ban sha'awa, kowa haka. To abin da wannan ke nuna, innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Innal ladina amanu wa amilus salihati wa akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Sai imani, sai aiki na gari. Kyakkyawan fata yana da kyau, amma lalle ya kasance an gina kyakkyawan fata ne bisa ga imani da aiki na gari. To sai Allah ce
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Inna Allah la yastahi an yadriba masalan, Ubangiji ta'ala ba shi jin kunyar buga wani misali ma komin kankantarsa, ba'udatan fama fawqaha. Shin wannan misali misali ne da ya shafi sauro, fama fawqaha ko abin da yake sama da sauro wajen girman halitta, ko abin da yake sama da sauro wajen kankantar halitta. Abin da duk Allah ya ga dama zai iya kawo misali da shi. Imam Qatada ya ce wannan aya ta sauka ne bayan an ambaci misalai a cikin Alqur'ani mai girma, sai kafirai suke cewa menene kuma za a rinka ambatan su ankabut, wato gizo-gizo a cikin Alqur'ani, me za a rinka ambatan sauro a cikin Alqur'ani, ya ayyuhan nasu duriba masalun fasta da su zubab wato kuda a cikin Alqur'ani, ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la innal ladina tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaban walau ijtama'u la مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل الأنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. سمع أنبتا وني gidan gizo gizo, wani ambatan sauro, wani ambatan mai cikin Alqur'ani, sai Allah yake mayar musu da martani. Waɗansu malaman suka ce a'a, misalai guda biyan da aka ambata ne munafikai suke zargi dan me aka buga wannan misalai. Masaluhum kamathal ladzi istawqad nar falamma adaa'at ma hawlahu, ko kuma zuwa auka sayyibin min as-sama'i fihi zulumatun wa ra'dun barq. Wa misali guda biyu kenan, sai suke zargi dan me aka buga misali. Sai Allah ce baya jin kunyar ya buga misali a cikin Alqur'ani, ba ba'udatan fa fawqa. Ma ɗin nan suna mata fasara daban-daban, waɗansu suka ɗauke ta a matsayin sila ce, ma'ana za'ida ji a biha li tawkidil ma'ana. Asalin zance inna Allah la yastahi an yadriba masalan, Ubangiji ta'ala baya jin nauyin buga misali ba'udatan, wato koda da sauro ne, sai zanto ba'udatan a nan gurin badal ne na masal, an gane ko, fama fauqa.
Waɗansu malaman suka ce ma ɗin nan wato ainihin ita ce badal din masala, wato inna Allaha la yasaha an yadrima masalan, ma ɗin nan sai zanto an kawo ta ne lil qilla, wato ko mun kankantar misali Allah baya jin kunyar ya buga shi. An gane ko? Amma me ke faruwa idan an buga misali? Fa ammal ladzina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, waɗanda suka yi imani suna da tabbas cewa wannan gaskiya ne daga wurin ubangijinsu. Allah ya buga misali dan a kusanto musu da nesa dan su yi imani. Misali Ubangiji ta'ala na halakar da yawa daga cikin mutane, kuma da wannan misali Allah madaukakin sarki yana shirye da yawa daga cikin mutane. Wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin, ba wanda Allah ke halakarwa ko ya fitar da su face sai fasikai. To wannan jumla ta ƙarshe, yudillu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseera wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin, malaman tafsiri sun yi saɓani akan ta. Waɗansu suka ce wannan duk yana cikin cikon maganar su kafirai ɗin nan da suka ce ma za arada Allah bi hadha masalan yudillu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseera. Me yasa Allah yake, me yake nufi da irin wannan misali wanda ya rikitar da mutane, waɗansu sun halaka, waɗansu sun shiryu? Waɗansu suka ce a'a, inda maganar kafirai ta tsaya shine ma za arada Allah bi hadha masala, cikon can yudillu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseera khabarun min Allah ta'ala, labari ne Allah yake bayarwa. Wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin allazina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqihi, wato su ne waɗanda kamar wani ya tambaya su wane ne fasikai, sai Allah ce allazina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqihi, su ne wanda suke warware alkawalin Allah min ba'di mithaqihi, bayan ƙarfafa shi, ƙarfafa shi ta hanyar rantsuwa. Ana ƙarfafa alkawali imma ta hanyar maimaita zance kai taukidi, lalle na maka alkawali zan maka kaza, zan maka kaza, zan maka kaza, ka ƙarfafa shi kenan. Ko kan na yi maka alƙawari wallahi zan yi maka kaza ko zan ba kaza, kaga rantsuwa ka ƙarfafa shi kenan min ba'da misaki. Wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, kuma suke yanke abin da Allah ya alƙawalin asadar da shi. Abinda Allah ya alƙawalin asadar da shi shine zumunci, kamar yadda da yawa daga cikin malaman tafsiri suka fassara aya. Waɗansu malaman kuma suka ce a yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, yanke abin da Allah ya alƙawalin asadar da shi wato imani da dukkan annabawa. Don Allah bai yadda ba a yi imani da wani sashi na annabawa a kafirce wani sashi, dole a yadda da su su duka a matsayin su na annabawan Allah ne. Amma Yahudu kaga sun yarda dukkan annabawa har zuwa ga Annabi Musa, amma ba su yarda da Annabi Isa ba, ba su yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar da Nasara sun yarda dukkan annabawa har zuwa ga Annabi Isa, amma ba su yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga waɗannan yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, suna yanke abin da Allah yake son a sadar da shi, yayi umarnin a sadar da shi. Wa yufsiduna fil ardi, kuma suna yin fasadi a ban kasa. Allah ce ulaika humul khasirun, irin waɗannan su ne hasararru. Ɗaya daga cikin manyan tabi'ai Abul Aliya ya ce siffofi guda shida siffofin munafukai ne, idan har sun sami iko sai sun bayyana da su cikin mutane. Na farko, idza haddathu kazabu, in sun yi zance a ga sun yi ƙarya. Na biyu, wa idza wa'adu akhlafu, in sun yi alƙawli a ga sun saba. Na uku, wa idza atuminu khanu, idan an yi alƙawli da su kuma za su, wato idan an ba su amana za su ci. Sannan na gaba, wa naqadu ahda Allah min ba'di misaqihi, za su warware alƙawalin Allah bayan ko sun ƙarfafa shi. Na abu na gaba, wa qata'u ma amara Allah bihi an yusala, wato abu na biyar kenan, wato za su yanke abin da Allah alƙawalin asadar da shi. Na shida, wa afsadu fil ardi, kuma sukan yi fasadi a ban kasa, shine wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun. Fasadi a ban kasa kuma shine mutum yayi wani abin da zai cutar da yawa da yawa daga cikin mutane, ba wai mutum ɗaya ba. Gurɓata mutane ruwan shan su, wannan fasadi ne a ban kasa. Ha kuma sayar da muggan ƙwayoyi fasadi ne a ban kasa. Sayar da giya, sayar da dukkan wani kayan maye, wannan yana cikin fasadi a ban kasa. Fashi da makami fasadi ne a ban kasa. To dukkan wannan ba sifa ce ta mummune ba. Masu yin irin wannan munanan sufofi, Allah ce ulaika humul khasirun, su ne waɗanda suke hasararru. Allah tsare mu.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Ubangiji, kaifa takfuruna billah, ta yaya kuke kafircewa Allah madaukakin sarki, wa kuntum amwatan, alhali kun kasance matattu, fa ahyakum, sai Allah ya rayar da ku. Thumma yumitukum, sannan kuma shine wanda zai sake kashe ku karo na biyu, thumma yuhyikum, sannan ya rayar da ku, thumma ilayhi turja'un, sannan kuma ya zuwa gare shi za ku koma ranar tashin kiyama. Anan an ambaci mutuwa biyu da rayuwa biyu. Malamai sun yi fassara daban-daban, amma mafi ingancin fassara abin da Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Abbas suka faɗa, cewa wa kuntum amwatan, ai kun kasance ma'adumi na babu ku, domin da babu da mutuwa duk ɗaya ne. Kun kasance da babu ku, fa ahyakum, sai Allah ya rayar da ku, ma'ana sai ya samar da ku, ya halicce ku, ya samar da ku bayan ku da babu. Sun mai mitukum, sannan kuma zai kashe ku idan rayuwar ku ta kare, ya karɓi rayukan ku lokacin da kwanukan ku suka kare. Summa yuhyikum, sannan ya farfado da ku ranar tashin kiyama. To kaga idan muka ɗauki wannan fassara, wato malaman da suka faɗi wannan fassara suna ƙirga rayuwar da ake cikin kabari bayan mutuwa daidai da rayuwa da ake ta gidan duniya kenan. An fahimta ko? Amma akwai malaman da suke ƙirga rayuwa din wato ainihin ta halittar mu ta nan gurin, sannan da ta cikin kabari, sannan kuma da ranar tashin kiyama. Amma dai guda biyun nan, wato fassarar rayuwa guda biyu, rayuwar duniya da rayuwar lahira, fassarar mutuwa guda biyu, mutuwar farko shine babu din da muka samu kanmu a ciki da kafin a halicce mu, kafin a samar da mu, da kuma ta biyu wato kashe mu bayan rayukan mu sun kare. Wannan shine fassara mafi inganci da malamai suka faɗa. Thumma ilaihi turja'un, ya zuwa gare shi za ku koma shi Allah. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, shi Allah shine wanda ya halicci duk abin da ke cikin ƙasa don ku, lakum domin ku, ma fil ardi duk abin da ke cikin ƙasa, jami'an gaba ɗaya. Da wannan gaba da cikin aya malamai suka kafa hujja cewa ashe al-asl shine al-ibaha, wato abin da kira al-ibahatul asliya. Dukkan wani dangin abinci ko dangin abin sha ko dangin abin sutura, dangin abinci da baya haifar da cuta a jika, dangin abin sha da baya haifar da cuta a jika, kowane iri ne, asalin hukuncinsa a shari'a shine halacci. An gane ko? Ba wai sai ka nemi aya da ta halatta maka shi ba. Abin da yake haramun shine ke buƙatar nassi. Halal yana nan akan asali na halacci. Dan ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, kamar ya ce wa sakhkhara lakum ma fis samawati wal ardi jami'an min inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wato al-ibaha ne asalin sa. Shi yasa idan kuka lura dangin abin da aka halatta na ci da sha da tufafi da dangin abin da aka haramta na ci da sha da tufafi, haram din su suka fi zama kaɗan, halal ya fi yawa. Dan da ka tashi me aka haramta cikin abin sha? Zaka ce giya, sai me? Sai dukan wata guba ko wani poison da zai cutar da mutum, sai me? Sai kaza, sai kaza, sai ka samu kididdigaggun abubuwa ne. Amma wanda aka halatta fa na sha ba za su girgu ba. An gane ku? Da lemo da kunun zaki da zoɓo rodo da Coca Cola da Maltina da Ovaltine da waye waye, dukkan wani abin sha da wanda za a jika da wanda za ba zai kirgu ba. To idan aka ce kowanne sai ka nemo nasin da ya halatta, sai ka kana da aiki. Wani kawai zai ce sai ka bashi nasi da ya halatta Coca Cola. Kasa akwai yan take da irin wani. Wani ya zo ya ce zoɓo rodo aiki sha, ina nasi, wani hadisi ne ce a sha zoɓo rodo, shi bai gani ba kawai idan ba haka ba za a sha ba. Shi Ahlus sunna ne, kuma sai da hadisi ya tafi da shi. A ce da shi Allah sarki Ahlus sunna wal jama'a, ya kamata ka fahimci cewa ko abin da ke kira al-ibahatul asliya. An gane ko? Dangin abu asalin sa halal ne, haram ne ke daga gushe ke buƙatar nasi. To kaga dan kadan ne ke buƙatar nasi, amma mai yawa fa baya buƙatar nasi, biye shi ƙarƙashin umumat. Wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila sama, sannan sai daidaita zuwa ga sama. Istawa idan yayi ta'addi da ila, Ibn Jarir Tabari sai ana fasara shi al-qasd, ay qasada ila sama. Bayan Ubangiji ya halicci kasa da abin da ke cikin ta, qasada ila sama, sai nufaci sama dan kuma halittarta. Sai wannan ya nuna mana cewa da ƙasa da sama ina aka fara halitta? Ƙasa aka fara halitta. Khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawat, sai daidaita su a matsayin sammai guda bakwai. Abin nan da ya zo a nan a jumlace shine ya zo a ware filla filla dake dake cikin suratul Fussilat. Qul a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa taj'aluna lahu andadan dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha Wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin thumma stawa ila samai. Kaga a nan a jumlace ne, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, kaga jami'an a jumlace. Amma a can wurin a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayn, yanzu kuna kafircewa wanda ya halicci kasa cikin kwanaki guda biyu. A innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayn, wanda ya halicci kasa cikin kwanaki guda biyu, sannan yayi kaza, sannan yayi kaza, sannan yayi kaza, akai ta lissafawa, sai kuma aka ce sun mastawa ila sama'i wa hiya dukhanun fa qala laha walil ardi ya taw'an aw karhan qalata ataina ta'in. Kamar yadda yake a nan gurin sun mastawa ila sama'i fasawwahunna sab'a samawatin wa huwa bi kulli shay'in alim. An gane ko? Faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha wa zayyana sama'a ad-dunya bimasabiha wa hifza, sai ce zalika taqdirul aziz alim. Cikin wannan aikin abu guda biyu ake buƙata, ƙarfin zartaswa da kuma ilimi. Ko mun ƙarfi in babu ilimi ba za a iya yi ba, ko mun ilimi in babu ƙarfi ba za a yi ba. Sai yasa kawo sunan al-aziz, zai kawo sunan cikin duk abin da yake akwai abin mamakin halittar Allah yakan cike da al-aziz al-alim. Idan kun duba cikin suratul an'am da cikin suratul fussilat da cikin suratul kaza da cikin suratul kaza, lokaci ba zai yi ba ne ba. Fasawahunna sab'a samawat wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah madaukakin sarki ya daidaita suka zanto sammai guda bakwai, kuma shi mai iko ne ko masani ne akan komai. Sai ce
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Wa iz qala rabbuka, sunawa mutanenka lokacin da Ubangiji ya faɗa lil mala'ikati ga mala'iku, ya ce da su inni ja'ilun fil ardi khalifa, lalle ni zan sanya wani halifa na musamman a ban ƙasa wanda zai maye gurbi na ko kuma ya wakilce ni wajen zartar da hukunce hukunce na. Shine abin da ake nufi da halifa. Qalu, sai suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha, yanzu zaka sanya a cikin ƙasa wanda zai fasadi ciki, wa yasfiku dima, ya rinka zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, mu kuma ga mu muna yin tasbihi haɗe da godiya a gare ka, muna tsarkake ka daga dukkan abin da yake na tawaya ne, muna siffanta ka da siffofi na kamala. Qala, sai Allah ce inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da baku sani ba. A riwaya ta tabbata daga Abdullahi dan Abbas, ya ce lokacin da Allah madaukakin sarki ya ce da mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya halifa ban kasa. Mala'iku suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Abdullahi dan Abbas ya ce wa qad kana fiha qabla an yukhlaqa bi alfi amin al-jinn banul jan fa afsadu fil ardi wa safaku dima. Da can abin kasa, a ban kasa kafin a halicci annabi Adam da shekara 2000 akwai banul jan, waɗansu zurriya ne cikin aljanu, su Allah ya halitta a ban kasa. To sai suka rinka barna da fasadi da zubar da jinin junansu. To don haka sai Allah madaukakin sarki ya turo mala'iku suka yaƙe su, suka kore su cikin tsaunuka. To lokacin da Ubangiji ta'ala ya so ya turo annabi Adam, yake baiwa mala'iku labari, sai suka lura da wancan abin da ya faru na cewa da fa ga waɗanda aka sa a ban ƙasa sun yi fasadi, yanzu kuma duk da haka zaka sake sa wani halifa a ban ƙasa, lokacin ba su san waye halifan da za a sa ba. Da haka sai suka yi izina da waɗanda suka yi fasadin nan da cewa to ai yanzu ma in zaka sa wani shi ma zai fasadi. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima ya'nuna al-jinn badal jan, suna nufin wancan zurriya ta aljanu, su sun yi fasadi a ban kasa, kar kuma zo a sa wani shi ma ya zo yi fasadi a ban kasa. Sai Allah ya ce musu inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da ku ba ku sani. To wannan riwaya ta Abdullahi dan Abbas, Imam al-Hakim an-Naisaburi ya ruwaito ta, ya kuma ce hadisi ne sahihi ko riwaya ce sahihiya.
Ha kuma Imam Shamsuddin Az-Zahabi yayi muwafaqa da shi wajen inganta ta. To na yi ta nazarin cewa gashi magana ce wadda take ka iya cewa hadisi ne mauqufi, domin bai ce manzon Allah ya faɗa masa. Dan haka ko dai mu ɗauke shi cikin hadisi mauqufi riwayatan lakinnahu marfu'un hukuman, saboda abin da ya ba da labari cikin abin da ijtihadi baya shiga ciki ne. Idan sahabi ya ba da labarin wani abu da ijtihadi baya shiga ciki, to ana kyautata sun cewa ya gina daga bakin annabi, duk da bai ce annabin ya ce ba, da haka sai a ɗauke shi a matsayin hadisi marfu'i. Sai Professor Hikmat Bashir yake cewa a'a, shi abin da ya fahimta ƙarƙashin wannan riwaya ce irin wanda sahabbai suke daga wajen ahlul kitab, ta zo cikin littafin ahlul kitab cikin irin abin da manzon Allah ya musu izini. Da haka irin wannan sai a ɗauke ta a duba a ga shin ta ci karo da wani nassi na alqur'ani ko wani nassi na hadisi karara. In ba ta ci karo da shi ba, riwayar ta inganta zuwa ga wannan sahabi, sai a ɗauke ta a matsayin abin da a iya isti'nasi da shi a babin tafsiri. Shi ko Hikmat Bashir professor ne guda a ɓangaren ilimin tafsiri a cikin jami'ar musulunci ta Madina. Da haka dai a taƙaice wannan riwaya haka ta tabbata ta hanyar ingancin riwaya zuwa ga Abdullahi dan Abbas, kuma za ta ƙara fito mana da ma'anar ayar, wanda ba dan wannan riwayar ba sai mu ga menene dalilin da mala'iku za su ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, bayan su ba su san gaibu ba. To amma riwayar sai tuna mana wani abu ya faru a baya da shi suka yi izina, sai suka gina hukunci a gaba. Allah ko ya ce musu inni a'lamu ma la ta'lamun. Shine Allah ce wa allama adama al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ika. Da Allah madaukakin sarki ya halicci annabi Adam, sai kuma ya so ya baiwa mala'iku jarrabawa dan ya kwatanta matsayin shi da su. Su suna ganin suna tasbihi, suna ibada, ya kamata su zanto su ne halifofi a ban kasa, ko alal akalli suna da wani kima da matsayin da annabi Adam ba zai kai ba. To sai Allah ya sanar da annabi Adam ilimi, wa allama Adam al-asma'a kullaha, ya sanar da shi sunayen komai da komai. Abdullahi dan Abbas ce sunayen kowane irin abu Allah ya sanar da shi, da duwatsu, da ruwaye, da bishiyoyi, da itace, dukkan abin da idan kai kai Allah ya sanar da annabi Adam shi irin abin da su mala'iku ba su sani ba. Thumma aradahum ala al-mala'ika, sannan aka bijirwa da mala'iku waɗannan ababe, aka ce da su an bi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin, ku bani labarin sunayen waɗannan al'amuran in kuna da sani cewa ku ɗin nan wato ainihin ko ku cancanta ku zanto halifofi a ban kasa, ko kuma da matsayi irin wanda kuke tsammanin wanda zai zo bayan ku da Allah zai sa halifa ba zai zama ba. To lokacin sai suka ce me da aka ce da su an bi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin? Qalu
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Qalu sai suka ce subhanaka, sarki ya tabbatar maka ya Allah, la ilma lana, wato ba mu da wani ilimi illa ma 'allamtana, sai abin da ka sanar da mu, innaka antal alimul Hakim, lalle kai ne masani sannan kuma kai ne mai hikima. Da haka ba mu san sunayen waɗannan al'amura ba.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Qala sai ce da shi ya Adamu, ya kai Adam, an bi'uhum bi asma'i, ba su labarin sunayen waɗancan ababai da aka tambaye su suka kasa faɗa. Sai annabi Adam ya ta ba su labari tiriyan tiriyan, abu kaza sunansa kaza, abu kaza sunansa kaza. Falamma an ba'ahum bi asma'ihim, yayin da ya ba su labarin sunayen waɗannan al'amuran da su suka kasa faɗa, kana sai Allah ya sake cewa da su alam aqul lakum, shin bance da ku ba inni a'lamu ghaiba samawati wal ard, lalle ni na san gaibin da ke cikin sama da wanda ke cikin ƙasa, na ke banta da sanin gaibu a sama, na ke banta da sanin gaibu a ƙasa. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Wa alam ma tubdun, kuma ni ne nake sanin abin da kuke bayyanawa, wa ma kuntum taktumun, da kuma irin abin da kuke koyewa. Ma'ana na fi ku sanin me ya dace, na fi ku sanin wane ne zai halifance ni a ban kasa. To sai aya ta ƙarshe.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Wa idh qulna, kuma ka tuna lokacin da muka ce lil mala'ika, ga su mala'iku, usjudu li Adam, ku yi sujada ga annabi Adam. Fasajadu, gaba ɗayan su sai suka faɗi suka yi sujada ga annabi Adam, illa Iblis, Iblis ne kadai yake aba, shi ya ki ya sujada, wastakbara, kuma yayi girman kai, wa kana min al-kafirin, kuma ya kasance wato ainihin cikin kafirai. To wannan magana ta cewa an umarci mala'iku su yi sujada ga annabi Adam, a yaushe ne aka yi wannan umarnin? Shin an yi hakan ne kafin halittar annabi Adam ko bayan an riga an halicce shi? Ya kuka ji? Ma'ana kafin halittarsa ko bayan halittarsa? Abinda hankali zai gani da gaggawa sai ya ga cewa bayan halittarsa, bayan ko nassi na Qur'ani a waɗansu ayoyin ya nuna kafin halittarsa. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Kafin yayi ya ce zan halitta, zan yi kaza, idan na halitte shi to ku yi masa kaza. Wannan ya nuna yayi umarni tun kafin yayi. Iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Kaga duk wanda ya nuna kafin yayi ne ya ce idan na halitte shi zan yi kaza, zan yi kaza, in na halitte shi ku yi kaza. Ba wai sai da yayi ba ne sannan ya ce. Ina fata an fahimta. Wannan zahirin da za mu gani kenan cikin waccan aya ta suratul Hijri da kuma waccan aya da ke cikin wato suratul Sad wal Qur'an dhikr. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Dhikr. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana.